Je ka yi sabon bincike. Ba haka ake yi ba. In ka faɗi abu, aka ce ma wannan abu ba daidai ba ne, kai da ka faɗa ai ka san dalilin da ya sa ka faɗa, sai ka kawo dalilanka. In ba su inganta ba, sai a gaya maka cewa ba su inganta ba. In ya so wanda ya gaya ma ba su inganta ba, sai ya gaya maka inda ya kamata ka duba ka ga cewa ba su inganta ba. Amma mutum yau bai cewa shi malami ne, ya fito ya rubuta littafi, ya ce wani ya ce kaza, manzon Allah ya ce kaza, kaza ya yi kaza, aka ƙalubalance shi kuma ya ce ai sai ya yi bincike, ku ku yi bincike, ni ban yi bincike ba. Ba haka ake muƙabala ba. Amma in ka je ka tara ɗalibanka, ɗalibanka ni ba zan ce musu mahaukata ba duka, saboda jahilci na san yadda yake. A ƙasashenmu na Afirka, kai hatta ƙasashen Larabawa, akwai wuraren da in ka je mutane ba su ma iya karanta Fatiha ba. Kenan mutanen da suke gabanka, abubuwan da kake gaya musu suna maka kabbara, ka zauna gabansu, kana musu, suna maka kabbara, sun ɗauka cewa kai malami ne. Wasu daga cikinsu jahilai ne sosai, amma akwai wanda ya kamata sun fahimci wani abu, su ma su je su bincika su tabbatar. Ba dole ba ne yanzu ka bi mutum komai.